تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litini, daidai da 3 ga watan Muharram, haka ne? Ko huɗu ne? Hijira 1444, sabuwar shekarar musulunci. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinta. Wanda ya daidai da 1 ga watan 8 miladiya shekara ta 2008 ko? Eh? Takwas ne. Ana watan 8 yanzu. Shekara ta 2022. Mun wuto watan 7, ita ce wanne ne kenan? July. Yanzu wani ana Augusta kenan. So wannan shine darasi na huɗu cikin karatu wannan littafi. Wanda suke bukatan audio ana samun shi cikin WhatsApp group da ake sakawa. A group ɗin da muke da su, wanda baya ciki zai iya yin magana da sakatare, yana iya saka shi ya bashi link ya yi joining domin ya riƙa samun complete karatun. Sai kuma masu bibiya ta online Facebook kenan kai tsaye live a wannan shafi namu ta Binar Qasim Asarul Islam. Za mu tashi babi, sabon babi ne, amma a sabon babin akwai hadisi ɗaya da kuma ƙara saba kafin mu shiga sabon babi, shine hadisin Abu Darda game da abin da ya shafi falalan alaula da biyo da nafila bayan mutum ya yi alaula. Idan mutum ya alaula ana so biyo da nafila, wanda ya kawo hadisin Abu Darda wanda Imamu Ahmad ya ruwaito, Imamu Al-Albani ya hassana hadisi, inda yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu, duk wanda ya alaula kuma ya kyautata alaulansa, summa qama, sai ya tashi, fa salla raka'ataini, ya tashi ya salla raka'a biyu, aw arba'an, ko raka'a huɗu, shakka Sahlun yuhsinu fiha dhikra wal khushu. Sai dai shi mai ruwaya Sahal ya ce yayi shakkan annabi ya faɗi cewa a cikin sallin ya kyautata ambato wal khushu'i da khushu'i, ka'ida kenan. Duk da akwai wani hadisi da ya zo ya ƙara tabbatar da haka cewa idan mutum ya alaula ya kyautata alaulai sannan ya zo ya raka'a raka'a biyu, kuma a cikin wannan raka'a bai tuna komai na duniya ba, ma'ana gaba ɗaya wato attention nashi gaba ɗaya yana cikin sallan, yana cikin tuna ubangijinsa har ya kammala wannan raka'a biyun, to ta tabbata za a gafarta mishi duk zanabansa komai yawansu. Sun masta gafara Allah, sannan ya nemi gafara azza wa jalla, gafara lahu, Allah zai gafarta masa. Wannan hadisi kaga yana nuna mana akwai salatu tawwabin, sallar masu tuba. Abinda ake nufi shine wannan hadisi yana mana nuni idan mutum yayi ma Allah laifi kuma yana da niyyar ya zo ba ya gyara halayyarsa tsakaninsa da wa ubangijinsa, ba kawai zai ce na tuba ba ne ko kuma ya ce Allah dai ya yafe mana kamar yadda ake faɗa, mun dai ma Allah laifi, Allah dai ya yafe mana. A'a, in ta tabbata kai ma Allah laifi kuma wannan laifin yana da girma kuma kana so ka tuba, kana so ka gyara, da Allah yake illa illa man taba, sai ce wa amana wa amila salihan. Daman tubar to dole aiki biyo baya. To shine in zaka tuban ake so ka kyautata alaula. Idan kai alaula sai ka zo kai nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu ka mayar da hankali a sallan gaya, to sai ka zo ka daga hannu sai ka ci Allah laifi da na yi maka kaza da kaza, ina so ka yafe mu.
Da Allah ya ce illa man taba, sai ce wa amana wa amila salihan. Da mun tuba to dole aiki biyo baya.
Istighfari ba zai goge su ba. Shi istighfari yana goge ƙananan zunubai ne. An bayyana zunuban da ka ɗan yi su wana. Shine ai Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, sai ce wal fawahish, sai ce illal lamam, inna rabbaka wasi'ul maghfira.
Lalle waɗanda suke nisantan manya-manyan zunuban nan da alfasha na
Wannan kamar Facebook ɗin nan ban gane ba.
ba sauti.
Eh, yana yi kamar amsa kuwa ko bai shiga ba ne?
Wal fawashita da alfasha, sai ce illal lamam, sai ƴan ƙananan zunubai. To wannan ƴan ƙananan zunubai, to shi kuma Allah yana da walwar gafara. To amma irin manyan zunubai, irin su zina, irin su sata, an gane? Kana da buƙatar lokaci kake da buƙata ka samu kai irin wannan sallar raka'a biyu. Ya Allah, na yi laifi kaza da kaza, kuma ina da yaƙinin cewa da yaddanka da kuma taimakonka ba zan sake komawa ba. So nake ka yafe min wannan zunubai. A cikin masu laifi nawa suke yin wannan? Kaga yana da wahala, bayi yake ba. Haka ake mutuwa da laifukan, a jema Ubangiji da su. Allah ya ga dama ya yafi, Allah ya ga dama ya azaba. Amma in dai tabbas ka tuba, duk da mun ji akwai hanyar da Allah yake gafarta zunubai da yawa, ba dole sai ta hanyar tuban ka dai ba. Akwai ta hanyar ibtila'i da zai fada maka, shi ma zai iya kankare ma zunubin komai girman sa. Allah zai ji huma ibtila'i, ka fada ka kare. To ka fada ka kare, to wannan kareyar da kai to zai zama kafara wancan zunubin naka, ko ka ƙone, ko kuma karaya arziki, ko kuma a samu hasara a dukiyarka, ko kuma a ahalinka ko a 'ya'yanka. Wannan duka yana iya zama kafaran zunubanka. An gane? To amma in tuba ne mutum zai yi, to ga hanyar da zai tuba. An fahimta? Sai yasa Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. To mutane sun tsammaci cewa in tuba, in an ce ka tuba, tunaninsa ya ce na tuba. Tunaninsa kawai ya cewa na tuba. Ba haka ba ne. In dai tubar da gaske kake so kai Allah ya yafe maka, to zuwa za ka yi ƙofar Allah kai tawa, kai ta kuka kana cewa Allah na yi laifi kaza, ko ba na so in sake maimaitawa, Allah yana roƙonka ka yafe min, ka ji kaina, ka tsare ni, kar in sake koma zuwa ga wannan laifin da ba ka so, ni ma ba na so. To ita ce ake ce masalatu tawwabin, sallan masu tuba. To shine ake cewa idan kayi sallan baka tuna komai ba, ga shine ai ya hasilu fihi madhikra, ya kyautata ambato da tunani mai kyau a sallah. Saboda kun san sallar da ka tsaya ka yi ta da kyau, shedan yana da kwaɗayi a kanta. Sallar da tun farko ka ɗauki harami ne haramar yin ta da kyau, to shi kuma shedan sai ya ɗaura haramar lalata sallah. Ya tuna maka kaza, sai ya tuno maka da wasu abubuwan da ma inda ba sallah kake ba za ka iya tunawa ba. Ya ce maka ai kaza ya faru, kaza ya faru, ka tuna da kaza da kaza, har hankalinka ya fita daga cikin sallah. Hadisi zai zo gaba game da wannan insha Allah. To yanzu babin da za mu shiga shine ya abubuwan.
To yana da amma dai akwai echo kamar sa kowanne yana.
To amma dai jama'a na jiya, to shikenan mu jin ake zuwa ai. Fadlul azan, falalan kiran sallah. To wannan ladanai ne, ko ba haka ba? Ladanai da su ake yanzu. Zamu ji menene falalan kiran sallah. Mala ya ce al'azanu ajruhu azimun wa thawabuhu jalilu. Kiran sallah sakamakon shi yana da girma, kuma ladansa abu ne mai, wato ladansa abin kambamawa ne kiran sallah. Sai dai ka duba ka zo ga cewa ladan ya fi liman falala ma. Dan har yanzu ban ga babin falalan limamai ba, amma akwai babin falalan wa ladanai. Ladan ya fi liman matsayi a wajen Allah. An bayyanta? Sai ce fi sahihaini an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya zo cikin sahihain Bukhari da Muslim kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu nasu, da mutane za su san mafin nida'i, irin alheran da ke cikin kiran sallah. Annabi ne yake faɗa wannan magana. Da mutane za su san irin alkhairan da ke cikin kiran sallah, wasaffil awwal, da kuma alkhairan da ke sahun farko, summa lam yajidu, kuma a ce ba za su iya samun wannan sahun na farko ba, illa an yastahimu, har sai an yi ƙura'a wanda ya ce shiga. A ce a ƙaddara sahun gaba ba za ka iya samun sahun gaba sai an zo an tara jama'a an yi ƙura'a wanda ya ce shiga. Illa an yastahimu alaihi, annabi ya ce lastahamu, ya ce wallahi da sai an yi ƙura'a.
Kaji. Amma nan zaka zo ka ga jama'a sahun gaba ne, kowa ya ga yana nan nokewa, ko suna tsoron kar a jawo su ne ilimi ya samu matsala, wallahu a'lam. Za ka ga gashi kuma ina gaya maka kuskuren da mutane ke ba a fifita kowane irin mutum kan ayyuka na alkhairi, kowa ya shi ka zama kai ne gaba. Ko babanka ne kaga yana rage-rage zai shiga sahun gaba, ka riga shi saka, saboda lamari na shiga aljanna ba a wasa da shi, ba a gabatar da kowa a kai. To amma sai ga mutane gafar waje nan, amma sai ya hango ya ce karama kallah bismillah, ko ba gaba ne sai ce wa karama kallah bismillah. Da ya san alkhairin da ke wajen ba zai yadda ka shiga ba. To kaddara naira 5,000 ake rabawa, zai ce ma karama kallah bismillah.
Mana yanzu da karatu ya kai kowa.
Yanzu 5,000 ake raba, aka ce duk wanda ya samu sahun gaba 5,000 zai gande ya ce aka raba kallah bismillah, kai shi ka samu 5,000. A kaga ba zai yi ba.
Idan an gama baka wanka.
Kaga ba zai yi ba. To abinda zaka samu yafi 5,000 din, yafi 5,000 din, saboda wani alheri ne kake samu da daraja a wajen Allah saboda samun sahun gaba. Ba haka in ka zo da kuma matsalar da ake samu a sahun gaban shine mutane ba sa son cika sahun gaba yadda ya kamata. Shine yanzu za ga an zo ana sallah sai ga wani ɗan gurbi wanda akwai buƙatan wani mutum ɗaya shiga wajen, kawai in ya ga dama kawai sai ya tsaya nan, ba zai shiga ba, kuma sahun gaba ne. Har a inda da sallah za ga sahun gaba bata cika ba, in ba da irin wannan masallacin da ake zuwa ya tururuwa a cika ta ba misali irin. Amma in ka je irin sauran masallan da tan ba cika ake sosai ba, za ka zo ka tadda sahun gaba akwai gurin da akwai akalla mutum ɗaya zai iya shiga, amma kowa ya zo ya ƙi shiga saboda ba su san alkhairan da ke wajen ba. Domin gashi annabi ya ce da kun san abin da ke sahun gaba, da in ƙuri'a za a yi za ku yi ƙuri'a. A ce ba mu yadda ba sai wanda ya ci ƙuri'a zai shiga sahun gaba. To matsalan wai bahaushe yana cewa ya rashin sani ya fi darewa du. To yanzu ka sani sai ka kiyaye cewa lalle kai damuwa ka samu sahun gaba. To ya za a karka samun sahun gaba? Kaga dole kai ana kira sallah kai sauri ka zo masallaci ka shige sahun gaba kai nafilanka, ana tashi kana cikin sahun gaba. Akwai mutanen da yana da wahala a cikin ayyukan suna da heri kaga suna rasa sahun gaba. Aka ce mutum ba zai riƙa yin baya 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 ba da baya a sahu, kullun yana baya har sai Allah ya mai da shi baya a komai na duniya, a komai sai Allah ya mai da shi baya. Wato kai kullun kana baya, to baya zaka ta tafiya. Kaga akwai matsala kenan ko? To sai ki cewa walau ya'lamuna ma fi tajhir, da mutane sun san abin da ke cikin kabbara zuwa sallah, su ji an kira sallah su tafi, lastabaqu ilaihi, da sun yi gaggawa sun yi rigirgi sun tafi. Lalau ya'lamuna ma fi subhanallah. Sastafa abidiyan nan. Allah samu mana ruwa da Allah. Mu je ko? Mala ya ce walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi, da mutane sun sa alkhairan da ke cikin sallah asuba, sallah isha'i da sallah asuba, la atawhuma walau habwan, da sun zo wannan sallan ko da rarrafe ne, ji manzo Allah. Ma'ana ba ma wani uzuri ka ba da wani uzuri ko baka da lafiya ba, annabi ya ce ko da da rarrafe ne in ana sallar isha da ka san alkhairin da ke cikin sallar isha, da ko da rarrafe ne zaka taho ka zo kai sallar isha. Amma sai dai abu ne gaibiya ba a sani ba. Amma dai annabi ya gaya maka alkhairan da abin da ka ji an ce da ka san kaza, to yana nuna maka yana da yawa. Ma'ana ya wuce misalin yadda zaka kididdiga shi. Kaga sallar isha'i da sallar asuba yana daga cikin salloli duk da ba su ne sallar tsakiya ba. Sallar tsakiya ita ce sallar asar, wadda duk ta fi su muhimmanci.
Tunda Allah ya ce hafizu ala salati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, wannan sallar asar kenan. To su kuma wayannan sallolin isha da sallar asubahi su kuma ma'auni ne da ake gane mai nifaka, wanda yake da munafinci tsakanin shi da ubangijinsa. Domin duk wanda yake da nifaka tsakanin shi da ubangijinsa, sallar isha tana gagaran shi, sallar asuba tana gagaran sa. To daman kaji Allah ya fada cikin Qur'ani yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah, sai ce wa huwa khadi'uhum, wa idza qamu ila salati qamu kusala, sai ce yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ya ce munafikai suna yaudaran Allah, amma ƙarya suke, kansu suke yaudara. Allah kuma yana mayar musu da sakamakon yaudarar da suke yi. Allah ya ce in sun tashi za su je sallah sai su tashi cikin kasala. Za ga in za su zo sallar isha cikin kasala, sallar asuba sai a raka'ar ƙarshe za a gansu, wani ma lokacin ma ba sa samu. Haka za ka gansu. Shi yasa sahabbai tun da suka ji wannan, in sun shigo masallaci sai su duba waye bai zo sallar asuba ba. Duk wanda suka ga bai zo sallar asuba sai ce wannan ka akwai alamar munafinci tare da shi, sai a fara baya baya da shi. Sai an zo sallar isha su sake duba waye bai zo sallar isha ba. In sun ga wane da wane ba zo, ce to wannan akwai alamar da ba ka tare da shi. Kasan su suna kambama abin, suna ganin abin da girma. To irin wannan to yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu tsira da yadda wajen ubangijinsa, kula da salloli masu muhimmanci. Wanda bai iya kulawa da wa'annan ɗin ba zai iya wulaƙanta sauran. Shi dan shi kuma wani lokaci yana da target a kanka, sai duba in kana kula da sallah, sai duba sallolin da suka fi muhimmanci sai ya sa kai ta wulaƙanta su. Yanzu ga sallar la'asar, wannan yana daga cikin matsalolin mutanen mu a yau. Za ga ana iya zuwa sallar asuba, kwai tira, za ga mutane da akwai ƙoƙari, za a zo sallar asuba wani lokaci har a cika masallaci. Haka nan sallar isha mutane suna da ɗan ƙoƙari akan haka, amma sallar la'asar to akwai matsala. Kuma ita ce sallar da Allah ya ce a kiyaye, rabuwa da ita akwai matsala. Yanzu idan ka je duk masallatanmu, na baka assignment ɗin nan, ka je ka zaga duk masallatanmu, ka je ka yi sallar azhar, za ga da mutane. Amma insha Allah in ka zo sallar asar za ga bai fi wuce sahu biyu ba ko uku. Ko nan masallacin ka zo zuwa sallar la'asar, ka zo nan masallacin zuwa sallar la'asar, za ka zo ka tadda cewa liman zai ba da sallah, duka mutanen da za su yi sallah ba za su wuce sahu biyun nan ba. Amma in ka zo sallah azhar fa, za ka ga wajen nan babu masaka tsinke har ƙasa da jama'a. Amma sallar la'asar to shine abin da ke ban mamaki. Kuma ba nan masallacin kaɗai ba, kowane masallaci ne haka ake, illa man asamahumullah. Domin ma masallacin mu na can ƙasa haka ne. Wani lokaci ma ina je sallar la'asar sai in je in tadda ni kaɗai ne a masallacin. Ni zan kira sallah, sannan an yi sa'a wani ya zo ya zama na biyu ko na uku, sannan a fara sallan. Kafin a gama za ka zo ka tadda cewa waɗanda suka samu cikakkiyar sallah ba su wuce guda uku ba, sauran da ba a samu kuma ba a zazzo ba. To shine abin yake daure min kai. Na tsaya ne nazari, sai nake tunanin to me yake jawo haka? Shin ina mutanen nan da suka zo suka zauna aka yi sallah azhar da su, yanzu a sallar isha a la'asar ina suke? A'a, ko kuwa akwai uzurori ne, ko kuma a'a akwai masu tafiya aiki ne, ko kuma daga wani gari suke zuwa. In sun zo sun yi azahar to kuma da asar sai su yi a garuruwansu. To kaga akwai matsala da yawa, shi ɗan yayi riba nan. Kuma ita ce sallar da annabi ya yi kashedi a kanta. Annabi ya ce duk wanda ya bar la'asar ya wuce shi, duk wanda ya bar sallar la'asar ta wuce shi ba dalili ba uzuri, an bata duk ayyukan da ya aikata. Allah ya lalata ayyukansa, Allah ya lalata ayyukansa. To za ka zo ka duba ga mutane a nan, sai a riƙa yi ana faɗakar da mutane cewa fa wannan sallar ta fi kowace sallah muhimmanci, ita ce sallar tsakiya da Allah yake magana. Galibi jamhurin malamai sun tafi akan ayar nan da Allah ya ce hafizu ala salawatul wusta, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, suka ce sallar la'asar ake nufi. Wannan duka ya tabbata da hujjoji da kuma hadisai game da haka. To saboda haka wannan yana daga cikin Allah ta'ala ya ba mu daman kiyayewa. Annabi ya ce da mutum ya zo kamar da rarrafe, shi yasa sahabbai a zamanin su ko mutum bai da lafiya baya yarda ya sallah a gida. Domin sahabbai sun ce a zamanin za ka ga mutum bai da lafiya an je gida ya sa an kira mashi mutane, wannan ya zo ko tashi bai iya yi, amma haka wannan zai kama kafadan shi, wannan ya kama kafadan shi, sai ɗauko shi tun daga gida Su kawo shi masallaci a zuwa aje shi ya sallah, in yayi sallah a ɗauke shi a mayar da shi. Ya ce haka ake yi lokacin. Amma yanzu mutum ko yana jin ciwon kai kawai sai ya samu guri ya kwanta ce shi bai da lafiya, da haka batun magana kuma sallah da daidai da hali. Haka nan mutum na jinya a asibiti, duk da kaga dai an yafe ma ka je masallaci tunda kana asibiti ko an da baka uzuri, amma kai a cikin asibitin zaka zo ka san mara lafiya ne, babu maganan sallah azhar ba la'asar ba magariba ba isha, wai bai da lafiya. Kuma in an zo an gaishe shi, in an ce ya jike ce da sauƙi, amma kuma batun maganan sallah babu shi. Kuma shi bai sani ba wannan ciwon zai tashi ba zai tashi ba, amma ya bar sallah, wai yana tunanin wai in ya warke ya zo ya rama su. Zai ka duba haka mutanen mu suke galibi a asibitoci, ba sa sallah, marasa lafiyan ba sa sallah. Wallahi in ruwa ma za a sa maka ko na makamancin wannan ko na allura da za a maka, to ya halatta ma kana iya hada sallan ma, saboda in misali za maka wata alluran bacci da ba za ka iya farkawa sai lokaci mai dogon lokaci, ya halatta sallah da sallah da kaza da sallah kaza ka hada su ka yi saboda ka samu sassauci. To amma za ka zo ka samu da wanda suke jinyar nashi da shi ɗin an ƙi a ce su yi sallah, su su ja su iya zuwa je su yi sallah, ba za su ce mashi sallah ba, ko da ba zai iya laula ba, ɗauko mashi ƙasa ya taimama ya bauta ma ubangijinsa. Ba a yafe maka sallah ba wai dan baka da lafiya, har sai in hayyacinka ne ya fita. Wannan ko idan hayyacinka baka cikin hayyacinka, to a nan ne aka ɗauke maka sallah har sai ka dawo cikin hayyacinka. Amma in har kana iya gane mutane, kaga mutane su zo su ce ya jiki, ka ce da sauƙi, kuma kana gane kowa lahiya lau, kuma a ce kai sallah ka ce baka da lafiya. Ga sahabbai nan haka suke zuwa a ɗauko su cikin rashin lafiya a kawo su masallaci su yi sallah, ba sa ganin cewa rashin lafiyan uzuri ne su tsaya a gida su yi sallah. Allah ya kiyaye. Sai abu na gaba shine almu'azzinu lahu mithlu ujuri man salla ma'ahu. Ladani yana da ladan kwatankwacin waɗanda suka zo suka yi sallah tare da shi. Kun gane karatun? Bari mu ji hadisin. Hadisin Imam Tabarani wanda ya fita da shi, Imam Albani ya hassana hadisin, a inda ya saha hadisin, a inda yake cewa hadisin Abi Umama, inda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'azzinu ladani yughfar lahu madiyu sautihi, ladani ana gafarta mishi isan sautin sa da yayi, Allah yakan yafe mishi. Wa ajruhu mislu ajari man salla ma'ahu, ladar da yake da shi misalin ladaddakin wa'inda suka yi sallah tare da shi. Yanzu misali ladanin da zai kira sallar isha yanzu, ko kuma ladanin da ya kira sallar magariba ɗazu, duk muka zo muka halatta muka yi sallah, to duk mutanen da suka zo suka kirci kiran sallar nan suka zo suka halarci sallah, to kakaf ɗinsu za a bashi sakamakon zuwan da suka yi na lada, saboda shi ya kira su suka zo. Yanzu idan su 100, idan mu 100 ne, to kaga yana da ladan kowannen adadinsa wajen guda 100. Allah kada ya san ya misalinsa yake a wajensa. Ashe kaga da girma ko? Da girma. To amma sai ka gaba ba a san ladanci. Wai an ce wai ladani in ya zama wai alamun talauci ka zama lada. Ha? Ko ba haka ake cewa ba? Wasu ba su dai Allah ya yanzu ba su taɓa ganin ladani mai kuɗi ba, talaka ne. To ai ko ladanci shine babban arziki. Eh, shi arzikin da baya karewa ai shine arziki. Amma arzikin duniya ai mai karewa ne. Gale-gale ce ta banza, da zaran ka tafi shikenan magana ya kare, ta riga ta watse. Amma arzikin lahira ita ce arziki. Eh, kuma ladan ma sai ka zo ka taddawai ko albashi yake bayawa sai ga taladan sai a hankali. Liman ya kwashi kaya da yawa, amma ladan sai ka zo ka tadda ba kaya da yawa. Yanzu ana biyan liman naira 100,000 sai ka zo ka samu ladan 30,000 ake bashi. Amma haka ne yake yi haƙuri. Kuma za ka je ka samu wallahi inda kun san takuran da ladanai suke ciki wajen kiran sallah, kai za ka yi mamaki. Saboda shi fa duk lokacin da lokacin sallah ya san jiran shi ake. Duk inda zai ji yana nan yana tunanin masallaci. Da zai kama hanya ya tafi wani guri, yana ganin 12:30 ta yi, zai fara tunanin to ya fa kamata in dawo yanzu saboda na san za a yi sallan ƙarfe da kuma ki ma yana hannuna.
Ai ba karama aiki ba ne. Haka la'asar in ya zo, haka magariba in ya zo, haka isha in ya zo, ashe ba ƙaramin aiki ba ne. Kai ko in kai ne zaka je ka ta harkokinka, in yaso ka dawo, in yaso ka dawo, kana iya ma samu wani masallaci can kai sallan, amma shi da yana cikin wannan kaidar, an keɓe shi, an ɗaure shi waje ɗaya. Yanzu ka zo ka lissafa ladanai nawa ake biya? Ba a biyan su. Ana biyan su ne? Amma wallahi aikin da ladan yake yi, ko permanent secretary bai isa yi wannan aikin ba. Bai isa yi wannan aikin ba. Don shi yanzu sakatare ko darakta ya je ofis, ba iyaka in ya je ƙarfe 5 ya dawo gida ba, sai kuma gobe. Shi kuma ladan fa haka dauma cikin hidima yake. A za ka zo ka samu masallatai nawa ake biyan ladan. Da zai zo kuma a samu matsala bai zuwa kira sallah ba, ga mutane suna ta bala'i, dan me ladan bai zo ba? Kuma ba biyan shi fa ake ba, amma kuma an sa shi a gaba ana dan me bai zo ya kira sallah ba. To irin wa'annan matsalolin ana da bukatan a duba. Sai sa inda suka ci gaba zaka je ka samu ba ladan ɗaya ne a masallaci ba, zaka samu akwai ladanai da yawa. Akwai wanda zai kira magarba, akwai wanda kuma zai kira wa isha, kuma kowa yana da albashinsa. Yanzu ko an ɗin suna da wannan tsarin, ladanin da zai kiran sallah yau ba shi zai kiran sallah gobe ba. Haka zo ka samu suna caccanzawa, saboda kasancewar shi ma ladan yana da yancin da ya kamata ya rayu da kuma yadda kowa ke rayuwa, ya zama duti ne, kowa yana kan dutinsa. Kar a samu ladan ƙwaya ɗaya a tirke shi, ya zama shi kaɗai za a tabarin shi da aiki ba tare da an samu mataimaka wanda in ba shi ko kuma abubuwa sun mishi yawa ba, a samu masu tsayawa kan lamarin. Allah ta'ala ya ba mu dama ya kuma ba maladanai sakamakon wato kiran sallah da suke yi tare da mu baki ɗaya. To wannan hadisi ya tabbata. Sai almu'azzinu yughfar lahu madi sautihi, ladani ana gafarta mishi adadin isan sautinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala isan sautinsa da yake yi, Allah yana iya gafarta masa, yana bashi gafara dalilin haka. Kamar yadda zo cikin hadisin Imam Nasa'i, wanda Imam Abbani ya sa hadisin daga Barra bin Azib, ya ce anna nabiyallahi, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam kala, annabi da kansa yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil muqaddami. Allah da mala'ikunsa suna yin addu'a ga sahun farko. Sahun farko Allah yana musu addu'a da shi da mala'ikunsa. Sannan wal mu'azzinu daladan yughfaru lahu madda sautihi, ana gafarta masa iya isan sautinsa na kiran sallah. Wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratabin wa yabisin. Sannan in yayi kiran sallah duk wani abu yana bashi gaskiya. Na wannan abin bushashe ne ko danye ne, ice ne ko wani abu haka, bushashen ice ne ko danye ice ne, suna ba da gaskiya ga ladan. Walahu mislu ajri man sallama ahu, yana da ladan wanda suka yi sallah tare da shi. To kun ji kenan wanda ya zo sahun gaba dai da muke magana, addu'ar Allah da ta mala'ikunsa yana kan mai sahun wa bai tsaya sahun gaba. Da ma an fahimci abin da kyau, ba daidai ba ne kuma mutum kuma a zo sahun gaban saboda kana so ka samu sahun gaba kuma ka zo ka shige ka matsa jama'a. In za akwai masu haka, saboda shi so ke dole sai ya samu gaban, kuma ga sahu ya cika, amma dadda haka sai ce sai an matsa shi fa sai ya shigo, kuma ga shi ya ki zuwa da wuri, amma kuma dole sai ya shiga. Da haka da an shiga zai ga wani ya buɗe ya haka, kaga sahu bata daidaita ba kenan. An fahimta? To wannan yana daga cikin falalan da ladan yake samu a lokacin da yake kiran sallah. Sai ce almu'azzinu ya tulu unquhu fi zihamil qiyama. Sannan ranan kiyama mai ladani wuyar sada ta yi tsayi ranan kiyama. In ka ga dai mutum mai dogon wuya ran kiyama, to ka sani ladan ne. Ladan ne yake, ladan ne. Ya zo cikin hadisi Imam Muslim wanda Talha bin Yahya ya ruwaito daga amminsa, yake cewa kuntu inda Muawiya bin Abi Sufyan, na kasance wajen Muawiya dan Abu Sufyan.
Ya kulu, yana cewa faja'ahu almu'azzinu, sai ga wani ladan ya zo wajensa, yad'u ila salati, yana yad'uhu ila salati, yana kiran shi je sallah. Faqala Muawiya, sai Muawiya ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi yana cewa almu'azzinuna atwalun nas a anaqan yawmal qiyama, ladanai sun fi kowa tsayin waya rana da kiyama. Nan kuma jawabin tsayin wuyan ya yake, a'a, sai an je can kuma. Wannan lamari ne na Ubangiji, domin kai zaka ce to tsayin wuya to kamar ya wani ce saboda sai ka ce raƙumi, a'a, batun magana kuma wannan, a'a, sai an je lahira ka ga ya tsayin wuyan yake, za ta burge ko ba za ta burge ka ba. Wannan yana daga cikin abin da zai faru ranar alkiyama game da masu kiran sallah. Kullu man sami almu'azzin, abu na biyar, kullu man sami almu'azzin yashhadu lahu bil fadli min aduwihi aw sadiqin. Duk wanda ya ji mai kiran sallah to zai ba da shaida na falalan shi, ko da makiyinsa ne ko kuma masoyinsa ne, abokinsa. Kamar yadda ya zo cikin Bukhari daga hadisin Abu Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a al-Ansari ya ce summal mazani da an abihi annahu akhbara, daga babansa, anna Aba Sa'id al-Khudri qala lahu inni araka tuhibbul ganama. Annabi ya ce masa ni na ga kaman mutum ne kai mai son shiga cikin tumakai, kana son kiwo kenan, kana son yawan kiwo, walbadiya, kuma kana son shiga bayan gari. Naga kai mutum ne mai son shiga cikin tumakai kuma kai bayan gari, ma'ana ka je bayan gari kai ta kiwo. Sai annabi ya ce masa fa in kunta fi ganamika, idan ka kasance cikin dabbobinka, au badiyatika, ko kuma a can cikin daji, fa azanta bis salati, kai kiran sallah. Idan ka yi kiran sallah, farfa a sautaka bin nidai, ana so a daga sauti wajen kiran sallah. Da haka in za ku zaɓi ladan, ku zaɓi mai sauti wanda ya iya daga sauti don mutane su yi. Annabi ya ce masa fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzin, babu wanda zai ji wato isan kiran mai sallah, jinnu mutumin wannan abin aljani ne, wala insun ko dan adam ne, wala shay'un illa shahida lahu yawmal qiyama, ko kuma wani abu face sai ya ba da shaida akan sa ranar kiyama. Qala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id ya ce sami'tuhu min Rasulullah, wannan ko labarin na ji shi ne daga bakin manzo Allah. Ma'ana ko cikin daji kake so ake ka kira sallah. To amma abin tambaya a nan, shin kiran sallah wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Ba wajibi ba ne.
To ba wajibi ba ne. Ikama fa?
Wajibi ne.
Ikama wajibi ne a yi ta. La salata liman la iqamata lahu, babu sallah ga wanda bai mata ikama ba. An fahimta? Ikama wajibi ne. Amma kiran sallah malamai sun yi saɓani, suka ce amma ba wajibi ba ne, sunna ne mai ƙarfi, kuma fardu kifaya ne, wato farilla ne idan wasu sun kira, a wato fardu kifaya ne, wasu na iya ɗauke ma wasu. Kaga kenan wancan masallacin idan sun kira sallah kenan nan bai zama dole sai sun wa ba, bai zama dole sai sun kira ba, suna iya tada ya kama su yi sallah. To amma dai sunna ce mai ƙarfi da ake so kuma a riƙa tabbata ta. To kenan da zaka samu kanka a daji kai kadai, kaga ba mai kiran sallah, to yanzu kai ya zama wajibi kai wa ka kira sallah tunda ba wanda zai ɗauki. Kai kadai din ka kira sallah, sai kai wa, sai kai kama kai sallar ka. Na'am.
Kiran sallah ya za ka yi ta? Za ka yi ta da ƙarfi sosai.
Eh, da ƙarfi. Annabi ya ce ka yi da ƙarfi saboda babu wani abu na mutum ko aljan da zai ji face sai ya baka shaida ranar kiyama, ya ce wane ya kira sallah mun ansa. Za su zo ran kiyama suna ba da shaida akai. Ai kira sallan ana yin shi ba don mutane kadai ba, aljanun wa sukan faɗa ku su zo su yi sallah. Su ma dan sukan jira mu kira su gane lokacin sallah ya su zo su yi sallah tare da mu. To kaga ashe haƙƙin ma ba akan mutane kadai ba, hatta aljanu suna cikin sahu wanda za a ba su dama su riƙa zuwa suna yin sallah. To saboda haka kaga a nan ya nuna cewa wannan kiran sallah abu ne wanda ya kamata mutane su lura da shi. Amma akwai abu da na kamata ku sani, shi kiran sallah yana da asali ko? Asalinsa a da yake shi Allah ya faɗa cikin Qur'ani cikin suratul Juma'a ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, sai ce min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi, sai ce wazarul bayya zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Idan kun ji kiran sallah To a wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka wajabta masa sallah da kiranta, to ba a samu tabbataccen nassi ko kuma wato yadda za a kira shi kenan, mana yadda za a jera kiran sallan ba a samu ba. Saboda an ce a kira amma kuma ba a sai da za a kiran ba. Babu wahayi da ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda za a kira sallah. Shi ma annabi ya jira ba mai wahayi ba. Sai sahabbai suka zo suka samu manzo Allah, ya Rasulullah, to yanzu idan za a yi sallah ya zami ba sanar da jama'a cewa lokacin sallah yayi? Sai annabi ya ce to mu yi shawara. To sai wani daga cikinsu sai ya ce ya kamata a riƙa amfani da ƙaraurawa, irin ƙaraurawan cocin nan da kuke ji ana bugawa. To in lokacin sallah ya kawai sai mu buga, da ka ji gwan gwan gwan, to lokacin magariba ya. Wani sahabi ya ce yana ga haka in an yi hakan kamar zai taimaka. Annabi ya ce to ba wani shawara wai bayan wannan? Sai wasu suka ce, wani ya ce to shi yana ganin wannan ba shi ba ne, bai kamata ya hakan ba. Kamata ya yi idan lokaci ya yi mu riƙa bi layi layi muna ce as-salatu jami'a, lokacin sallah ya kowa ya zo ya sallah, abu layi layi a gama a gaya ma jama'a. Kamar yadda a baya za a ga idan za a yi taro gidan sarki ko za a ga ana zuwa ana yi kowa jama'a, gobe ana neman kowa ƙarfe 9:30 a ƙofar gidan sarki akwai jawabi. To su sai suka ce to haka ya kamata a yi a wannan lokacin za a yi sallah, abu layi layi ana gaya ma jama'a cewa lokacin sallah ya yi. Tabbi da haka dai akwai matsala wala da ce haka ake yi. Kabila ya ce ai akwai damuwa. Eh, to da duka wannan duka ba a samu ittifaki akai ba. To sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ko akwai cikin sahabbai su biyu, ba zan iya tuna sunan ɗayan ba, amma daga ciki akwai Umar. Sayyidina Umar ya je ya kwanta bacci a ranar. To sai ya ji a mafarki an zo mishi ana kiran sallah irin wanda da ake yi ɗin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, yadda ka ji ne kiran sallah haka ya gani a mafarki. Sai ya farka. To sai nufi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, shi ma sai ga wani ɗayan shi ma ya ga wannan irin mafarkin. Abba yadda shi ma an zo ana mishi wannan kira, sai suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, ga abin da muka gani a mafarki. Sai annabi ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya nuna muku yadda za ku kiran sallah a mafarki. Da haka wannan ita ce yadda za ku kiran sallah.
Malam, ba Abu Mahzura ba ne kuwa?
Eh, to ba zan iya tuna sunan shi ba saboda gaskiya na jima da karanta hadisi.
Abu Mahzura ba.
Wataƙila shi Abu Mahzura ne. To tun daga nan sai aka samu asalin sautiya da yadda ake kiran sallah a wato ainihin shari'a. Daga nan sai aka fara kiranta a haka. Kuma annabi ya tabbatar da ita a wani lokaci, ya ce mala'ika Jibril ne zo sanar da ku yadda ake kiran sallah. Shikenan sai annabi ya ba da tabbaci a kai. To kun ga ashe ana iya aiki da sunnar sahabbai kenan ko? Tun daga shi su sunnar su ne ba shi ba zuwan gaya ma annabi ba, wannan kaga ya nuna cewa falalan sahabbai yake so a nuna. In ba ka da za a zo a gaya manzo Allah kai tsaye. To amma sai Allah ya ki saboda a nuna wani abu na daban. To wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci. Lokaci yayi ne? Lokaci yayi. To Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ya shirye da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Kama har kullum muna kira daga jama'a, akwai kiraye-kiraye da malamai suke ta yi, mu ma muna ci gaba da kiraye-kiraye gurare karatu da dama. Da yadda muka je muka yi karatu za mu yi kira ga mutane zuwa ga wasu abubuwa da ya kamata a ce suna lura da shi game da abin da ya shafi sha'anin ƙasa, na addu'o'i da za a dage da yi, da kuma neman Allah ta'ala subhanahu ya dube mu da idan rahama, ya sa kar ƙasar nan ta sake saka sa fada cikin wani bala'i. Iya wannan bala'in ya ishe mu fitina. To shine abin da muke fata. Shugabanni dai su ne matsalan ƙasar nan, wanda in an samu jagorori masu wato ainihin sani ya kamata, to za a ga komai zai daidaita, za a samu mafita, za a samu salama, za a samu aminci.
To amma babban matsalar da ke damun mu, zaka samu cewa da yawa shugabanninmu addini bai dame su ba. Ku za ku zo ku dage kan cewa dan duk wanda za ka ga zai fito ya zaɓi shugabanni dan addinin sai yake zaɓen su, ko ba haka ba ne? Dan addinin sai yake zaɓen su. Amma sai ka zo ka ga abin mamaki, mutum ne gashi da addini, musulmi ne, a jiharsa musulmai ne, musulmai ne suka zaɓe shi, musulmai ne suka ɗora shi kan mulki, amma za ka ga yana cewa shi ba ruwan shi da addini. To kaga wannan babban kuskure ne, mutum ya fito ya ce shi babu ruwan shi da addini. Kwanaki akwai wani wanda ya zo ya magana game da wannan, shi wanda yake a matsayin zai tsaya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, tsohon gwamnan Borno, game da ishu na yadda kafiran nan ke ta zagin su cewa suna ta aibanta su, suna aibanta mu cewa za a yi musulun musulun ticket, wannan bai dace ba, kaza bai dace ba. Yana daga cikin matsalar da na ta so in tattauna ta na manta. To madadi ya shiru da bakin shi sai ya fito yake cewa wai mutane su daina ɗaukan cewa shi zai zo a matsayin vice president ne dan ya wakilci addini. Da haka shi ba wakiltar addini zai ba. Idan ana maganan wakilci na addini to a ji a samu sarkin musulmi. Haka wannan kuskure ne, totally kuskure ne wannan magana. Saboda duk wanda kaga ya zo wannan matsayin ma ya faɗa ne saboda da ya kwanta musu da hankali su zaɓe su, har abada ba za su zaɓe su ba. Har abada. Allah ne ya faɗa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Ya fahimta cewa har abada in dan yana so ne su yarda da su, wannan mutane ba za su yarda da su ba, domin yan nuna ta nuna. Ba kuskure ne, saboda duk wani musulmi Allah ya dora mishi alhakin yawa ya wakilci addininsa. Kuma su zaka ji da kansu in sun zo suna faɗin cewa addinin suke wakilta, ba sa jin kunya. Amma musulmi ne wai yake jin kunyan cewa ya zo a matsayin ya wakilci wa addininsa. Sai daga baya yana cewa ba a gane maganarsa ba ne. Magana a fili take, magana zaren bunu ne. Irin wayannan shugabannin kuma a ce su ne za su zamanta wa wakilan musulmai. To kun ji matan yanzu na gaya muku cewa su ba wakilan musulunci ba ne.
Malam, yadda za ka gane wani abu guda ɗaya. Nan Federal Mortgage Bank, ma'aikatan su waɗanda su Kirista ɗin, duk wata an yi albashi, kusan kashi 3 na albashi suna cire kashi 1 suna bayarwa a coci.
A coci.
Sai musulman da suke Federal Mortgage Bank suka ce, waɗanda ba su ma san me suke a addinin su ba suna wannan, ina kuma ga mu muna da tabbacin abin da muke a addinin da muke yi.
Ga mu muna da tabbaci a lahira. Haka ne, haka ne.
Dalilin abin da yasa suka kirkiro wani da'awa, ni na bi su har wani ƙauye can hanyar yanzu sun tsaya haikan manya-manyan su, haka ake yanzu ana shiga ƙauyuka saboda irin wannan abubuwan.
To wayannan abubuwan duk da kake gani, abin da muke so dama su su gane, ta abin da dai za ka yi, to ka yi shi da zuciya ɗaya kuma ka nemi yardan Allah. An bayyanta? Su gane cewa mutanen nan da su yi da kasu yi dai dama can ba sa ra'ayinsu. Kun bayyanta? Haka yanzu duk da maganan da ya ai bai hutar da su ba, bai sa sun huce ba, har yanzu sun harzuka. Babu cir sun haɗu, Dogara sun haɗu, hada minista, tsohon minista Lalong da Jonah Jang sun haɗu sun yi mitin, har sun je sun samu Peter Obi suna ba shi jinjira cewa yanzu su ga inda za su tafi. Da haka magana ce ta addini. Kaga magana da ya ta tashi a banza, kuma ma ya fusata ubangijinsa, ta tashi kuma a banza. Da ma tsayawa kan ma ra'ayinsa kawai ma ya ci gaba, kuma ba abin da za su iya. Rashin goyon bayansa ba abin da zai cutar da su. Haka wannan magana kuskure ne, mutanen da suke kusa da shi sa an karar da shi. Mu dai dama mu abin da muke kira ko da yaushe Allah ta'ala muna roƙo ya kawo mana wanda zai iya sanin yadda zai kama ƙasar mafita, wanda ya zamanto mana fashi gyara ƙasar ne. Kowa za ka goyi baya, ka goyi baya, but ka zamanto cewa da wanda za ka goyi bayansa ka yi addu'a, idan shi ne mafita ga ƙasar Allah ya bashi, in ba shi ne ba Allah ya kawo wanda zai zama mafita gare. Wannan shi ne abin da nake ganin ni a ra'ayi. Duk wanda zai zo ya zan iya ba da support ga wani daban, na yarda da wannan, but kaka tsammanin support ɗin da zan baka cewa na yarda 100% kai ne alheri, na ba ma Allah zabi ne, kai ma jarba ka zabi. In ba kai ba ne addu'a ma nake cewa kar Allah ya baka, kawai shine magana. To saboda haka kuskure ne a matsayin su ce su ba representing ɗin addini suke ba. Babu wani mutum a cikin kiristoci da zai hawa mulki bai representing ɗin addininsa ba, babu shi.
Musulmi ne yake jin kunya ya zamanto ya yi representing ɗin addininsa. Da aka yi janye wannan maganganun nasa, ya dawo ya janye su, ya tuba ma Allah, ya gane cewa wannan magana da ya kuskure ne, ya gane cewa ya yi kuskure, kuma wannan maganganun ya fusata yan uwansa musulmai, saboda Allah ya ce ka nemi yaddansa ne, ba abin da za su innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su wadatar da kai da komai ba, kuma duk abin da zaka fara ba za su yadda ba, ba za su yadda da kai ba, har sai ka dawo ka yadda da ra'ayinsu. Haka wannan shine saƙon namu. Allah ta'ala ya zaunar da wannan ƙasar lafiya, ya amintar da mu, ya ba mu shugabanni na gari. Wannan matsaloli da suka shigo cikin Abuja na harbe-harben bindiga da kashe-kashe da harban sojojinmu da ake ta yi har zuwa baraka nan da aka zo aka tarwatsa, Allah ta'ala ka kiyaye faruwa haka nan gaba. Allah ya tsare su, ya kame hannayen 'yan ta'adda daga fadawa cikin waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Allah kuma ka mayar da hannayensu kan waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. Wannan shine Allah ta'ala ya mana tawfiki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.